أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel namu mai albarka na Annahjul Hamid TV. A yau tambayar da za mu amsa ita ce game da shafar aljani ga mutum, taɓin aljani da kuma yadda al'amarin yake. A ce ai mutum yana da shaiɗanu ko yana da aljanu ko aljanu sun taɓa shi da makamancin haka. To meye alamomin da suke nuna cewan aljan ya taɓa mutum ko aljan ya shiga jikin mutum? Malamai sun tattauna kan wannan matsala, kaman a tafsirin, an koma tafsirin al-Imam al-Qurtubi, alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Yayi magana akan shafan aljani ga jikin mutum, ya kawo maganganun malaman tafsiri a kan haka. Sannan an koma wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, ɓangaren maganar sihiri da gudunmawar shaiɗanu wajen harkar sihiri. To za a ga ra'ayoyin malamai da ya kawo, wanda a ciki ya tabbatar cewar babu shakka sihiri yana da haƙiƙa, kuma malamai sun tattauna dangane da menene wato gayar abin da in an yi sihiri zai iya tsayawa ba zai ƙetare ba. Amma dai wannan duka ba shine abin da muke kai ba. Wannan mun yi kawo shimfiɗa ne don a tabbatar wanda yake son ya ga tabbacin haka daga Ƙur'ani da kuma sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya iya komawa cikin wannan ayoyi ya ga abin da malaman tafsiri suka faɗa dangane da haka. Amma dai bayan wato shi musulmi abin da yake nema dama tabbatuwar abu cikin Alƙur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, magana ta ƙare. Wannan ko waƙi'i ya yi shaida da haka ko bai shaida da haka ba, in dai Alƙur'ani ya tabbatar to shikenan. To balle kuma waƙi'i ma ya daɗa tabbatar da wannan shafar aljani ɗin. To menene alamun cewar shafan aljani ya shafi mutum? To shafan nan sai malamai masana wannan al'amari suka kasa gida biyu. Akwai shafa sauƙaƙƙiya wadda take mai sauƙi, bata yi ƙarfi ba, bata yi tasiri sosai ba. Akwai kuma wadda take mai ƙarfi mai tasiri. Wanda duk aka wato larurar taɓin aljan ta same shi, zaka samu yana jin wasu alamomi wadda take bayyana gare su, su masu wannan larura. Daga cikin wannan alamomi kakan samu mutum yana baya son zama cikin mutane, sun fi so su zauna cikin kaɗaici. Kuma zaka ga yadda tasarrufinsu yake, kai kawansu, wato ba yanda aka saba gani a cikin mutane ba. Yadda mutane suke kai kawansu da gudanar da al'amuransu, za a ga nasu ya fita daban. Saboda haka wanda aka same shi da ciwon aljani ɗin nan, zaka samu yana da ƙarancin ibada da ƙarancin karatun Alƙur'ani da shauran azkar. Wani lokacin kakan samu ma a make mutum ya faɗi yayi ta farfaɗiya ko yayi ta wasu abubuwa haka wanda suke na daban. Har ila yau yayi mafarki, ya dinga mafarkai yana ganin aljanu da ababen tsoro, wanda shaiɗan zai dinga kamantuwa a cikin baccin mutum a cikin surori na ban tsoro, ko dabbobi ko karnuka ko mage ko macizai, kamar yadda Ibn Sirina ya lissafa su cikin alamomin taɓin aljan haka. Kaga ka faɗo daga sama shu zaka yo ƙasa, kafin ka faɗo ƙasa kuma sai ka ga ka farka haka, ko ka ji an danne ka gabaki ɗaya, babu kai a jikinka gaba ɗaya, an danne ka, kana ta magana ba mai jin ka, kana ta so ka motsa ka kasa motsawa, sai can ka motso, da shauran wa'yannan. Da yawa shaiɗan yakan kamantuwa cikin surori daga wa'yannan dabbobi ya tsoratar da wanda aka same shi da ciwon aljan, ya farka a firgice, ƙirjinsa yana cike da ƙunci da kuma damuwa.
To me yake kawo dalilin da yasa aljan yake kama mutum? Ma'ana me yake kawowa mutum ya kamu da cutar aljanu? Na farko dai akwai wato mashair. Idan muka ce mashair shine mutum halin tsoro mai tsanani ya same shi, wannan yana jawo aljan ya amfani da wannan dama ya shiga, ko fushi mai tsanani, ko baƙin ciki mai tsanani, ko kuma rafkana ita ma mai tsanani, rafkana ga barin bautar Allah, ga barin bin Allah, ga barin ibada, wannan yana kawowa. Sannan abu na biyu, wato dukufa kan bin shahawa, zinace-zinace da shauran alfasha na neman maza, neman mata ijunansu da shauransu. Sannan mutum ya zalunci aljani ko yana sane ko bai sani ba. A nan wani ya ce, ah, ta yaya mutum zai zalunci aljan? To lallai kan ana zalunta aljani, mutum yakan iya zalunta aljani da sani. Ta wace hanya ce da sani? Shine akwai shashin aza'im, wasu addu'o'i na ruƙuya wanda ake amfani da su don ƙona aljani. To idan mutum ya yi amfani da wannan aza'im ɗin ba ta hanyar adalci ba, ta hanyar ɗan wani sababi ɗan kaɗan da bai taka kara ya karya ba, akwai aljanu a guri ana zaune lafiya da su, ba sa wa mutum komai, mutum ya zo ya kama karance-karancen irin waɗannan aza'im ɗin da suke hana su zaman lafiya, to wannan yana kawo aljan ya shafi mutum. Abu na da ilimi kenan, mutum wannan yayi yana sane. Sannan abu na biyu kuma mutum ya cutar da aljan ɗin ba tare da ya sani ba. Ta yaya? Shine mutum ya shiga wani guri da aka ƙaurace masa wanda ba rayayye da 'yan adam ba, ma'ana wani gida ne shekara 15 ba a taɓa buɗe shi ba, ko an rufe shi ba kowa, shekara 10, shekara 5 yana kulle, kuma kawai shikenan sai ka zo ka shiga wannan gidan kai tsaye ba tare da ambaton Allah ba, ba tare da wata addu'a ba. To irin wannan shi ma mutum yakan iya faɗawa cikin haɗuwa da cutan aljanu. Sannan daga cikin sabubban da suke sa mutum aljani ya kama shi shine mutum ya faɗo daga wani bigire mai sama haka, wani dogon guri ko wani katanga haka ko wani abu, ya faɗo ba tare da ya yi bismillah ba, ya waɗo yif bai kuma kira sunan Allah ba. Ƙarshe wannan guri kuma sai ya faɗo kan aljani ya cutar da aljani a wannan halin. To aljanu ba su da haƙuri, ba su da haƙuri, ba su da haƙuri, ko yaya aka taɓa su su ma sai sun mai da martani. Sannan daga cikin abubuwan da suke jawo aljani ya kama mutum shine yin bawali a rami, kuma ramin sai a yi rashin sa'a akwai aljanu a ciki, wannan sai ya jawo ka cutar da su, su ma wannan sai ya zama sun ce za su rama. Sannan mutum ya ɗau dutse ya jefa wani rami a bigire mai duhu, kawai kana guri mai duhu kuma ga wani rami can ka ɗau dutse ka jefa, shi ma wannan yakan iya ja ka sababar da cutar da aljanu, to su ma sai su ce za su rama. Saboda haka ne za mu samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fuskantar da mu, ya koya mana a dukkan motsinmu da kawaicinmu, tsayuwanmu, zamanmu, juyowanmu, shiganmu gida, shiganmu banɗaki, shiganmu bigire rusasshe, fita daga gare shi. Ya koya mana addu'o'i da zikirai wanda za mu katange kanmu a dukkan halaye, a cikin abincinmu, abin shanmu, aurenmu, har dai ya zamana in mun yi wannan zikirai shaiɗanu ba za su yi tarayya da mu ba, mu zamo sun cutar da mu ta wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ban mana wani motsi ko wani kawaici ba sai ya ba mu abin da ya dace da wannan matsaya na makamin addu'a da katanga ta zikiri. Saboda haka kaga kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu dukkanin makaman da za mu riƙe yadda za mu kare kanmu daga faɗawa cikin wannan wato larura. Daga cikin alamun da suke wannan, mun faɗi sababai da suke jawo aljan ya taɓa ya kama mutum. To wannan kuma za mu faɗi alamu ne da in ka ji su to lallai aljanun suna tare da kai, sun kama ka kenan. Na farko, rashin da samun damar karatun Alƙur'ani da yin zikirai. Ba ka iya karatun Ƙur'ani, ba ka iya shauran zikirai. Sannan Shi mutum ya zama baya son zama cikin mutane, kullum yana cikin ƙunci haka kawai, kai ta jin haushin mutane, kai ta jin fushi haka. Sannan wato ana karatun Alƙur'ani kawai sai a ga mutum ya kama make-make da iho-iho da ƙara da kuka. Wannan shi ma alama ce ta aljanu suna tare da mutum. Yawan mafarkai da gane-gane masu tsoratarwa, masu firgitarwa, wannan shi ma alama ce ta aljani. Sannan saurin fushi, saurin fushi, yanzun nan ɗan abun da bai taka kara ya karya ba, yanzun nan mutum zai yi fushi, ya ga wato ana ta shawo kansa ɗan abun da bai kai ya kawo ba. Shi ma wannan alama ce ta samun wato aljani ya taɓa mutum. Saboda haka daga cikin dai alamunsu shine kuka mai yawa ba tare da wani sababi ba, haka kawai mutum ya ta kuka, musamman mata ɗin nan. Sannan ciwon kai, ciwon kai wanda yake madawwami, ya ta ciwon kai da waswasi mai bala'i. Alwalan nan yanzun nan zai yi ta, yanzu zai ji kai anya tana nan, anya tana nan kuwa, anya kuwa. Yawan mantuwa haka shi ma yana jawowa. Sannan nesantar biyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka mata za su ji ba sa son aure. Mace za ta ji ba ta son aure, da mijinta ya shigo sai ta ji damuwa da ɓacin rai da ƙunci, musamman in ya ce zai tara da ita, zai kusance ta, to nan fa za ta ji ba ɓacin ran duniya. Kuma duk abin da ake ji na wato jin daɗi na kwanciyar aure, za ta ji ita wannan ba ta ji. Sannan ƙarancin tsarki da kuma rashin dawwamar da sallah a lokacinta, sai mace ta dinga barin azahar da la'asar ta haɗe su, ko magariba da isha, ba za ta iya yin salloli ba, ta iya ba da salloli sati guda a ce kowacce ta yi ta a lokacinta ba. Wannan yana da wahala. Sannan sai son jin kaɗe-kaɗe, son jin kaɗe-kaɗe. Sannan kuma idan Ƙur'ani ne aka kunna sai a ji ana jin damuwa. Wannan duka alamu ne na su wato aljanu ɗin kenan. Sannan mata a musamman su ma suna fama da yawan mantuwa da ƙunci da jin damuwa haka. Ita ma sai ta ji ta koma ɗaki, ta kulle, ta zauna tana ta damuwa. Sannan rashin yin bacci cikin hutu, sai ya zama ido ya kakkafe da daddare, ƙememe, bacci ya gudu ya ƙi zuwa, ƙememe. Wannan duka alamu ne na shafar aljani. Sannan wani lokacin aure ya ƙi yiwuwa, duk wanda ya zo abu ya lalace, duk wanda ya zo abu ya lalace. Wannan duka su ma suna jawowa. Wani lokacin akwai aljani wanda ake ce ma jinnul ashiq ko masul ashiq, shine wanda yake auren mace kenan. Wannan shi yana yawan sa mace ta zama cikin sha'awa sosai, kuma in tayi mafarki za ta dinga mafarkin wani yana tarawa da ita, kuma wannan tarawar da ita za ta ji tana jin daɗi, tana jin murna, ko ta ga mace ƴar uwarta mace ko namiji ko wani abu haka dai. Amma kuma in tana da aure kuma mijinta ne, ba za ta ji abin da take ji na wannan daɗin da take ji a na mafarkin ba. Saboda haka wannan duka alamu ne wanda suke nuna cewar lallai lallai aljani yana tare da mutum. Sannan wasu su faɗa cikin ɗabi'an nan ta wato samarwa da kansu buƙata, ko namijin ko mace, ya zama da kansu suke biya wa kansu buƙata ko da yaushe, kuma sun fi son wannan. To wannan shi ma duka alamu ne na aljani. Don haka mace kuma in an zo neman aurenta ta shiga damuwa, ta dinga kuka, ta dinga duk wanda ya zo ta ce bata amince ba. Wannan duka alamu ne wanda suke nuna cewar lallai lallai aljanu sun kama mutum. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya mana tsari, ya mana ɗauki, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fatan wannan karatu ya fa'idantar da ku. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Sannan masu ci gaba da turo saƙon tambayoyi da mafarki, ina buɗewa, ina ji, kuma muna biye ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Abin da nake so dai, Wanda zai turo audio ɗinsa a wannan lamba ya dinga ƙoƙari yana taƙaita shi. Sannan kuma da Allah gaisuwa ma ba sai an yi doguwar gaisuwa ba, na yafe minti ɗaya, "Assalamu alaikum, wane Abbas Sadauki, da fatan ana lafiya." To kawai ka shiga abin da kake so kai magana a kai, domin gaskiya saƙonnin suna da yawa kuma ana so kowa yana so ya ji amsar tambayar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Sana a dinga ƙoƙari ana yin share wa 'yan uwa a groups na WhatsApp da su Telegram dan 'yan uwa su fa'idantu gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullah.